To fa, da zafi-zafinta. A labarin da muke samu a halin yanzu shi ne an kama shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato na ƙasar Nijar, Bobe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Masu bibiyanmu da kallonmu a wannan shafi, barkanmu da warhaka. Sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan lokaci mai albarka, muna yi muku fatan alkhairi. A gurguje, ba tare da ɓata lokaci ba, idan kun biyo mu cikin wannan bidiyon za ku ji cikakken rahoto wanda za mu sa muku bidiyo, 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 bidiyo inda ake bayani akan yadda aka kama shahararren ɗan TikTok ɗin nan wanda ake kiran shi da Bobe a jihar Benin. Kafin mu fara muku da bidiyon, bari mu fara da abin da muka samo a jarida mai suna Labarun Nijar TV Hausa, inda suka wallafa a shafinsu cewa wasu majiyoyi sun bayyana cewa an kama ɗan TikTok, wato ɗan TikTok ɗin nan na Nijar Bobe, wanda aka fi sani da Bobe Atasa, wato a ƙasar Benin. Sai dai majiyoyin ba su bayyana dalilin kamun nashi ba. To kai tsaye bari mu sada ku da ainihin cikakken rahoton domin ji da ganin ainihin abin da yake faruwa a halin yanzu. Da fatan za ku yi mana sharing, za kuma ku yi mana like a kan wannan bidiyo. Mun gode, mu je zuwa.
Nijar hari. Jama'a, ta kare mai iska suna ɗaukar tsohon bidiyo na suna yaɗa inda nake magana bisa Muhammadu Isu. Ni ina tare da Muhammadu Isu 100 bisa 100. Tun da yana tare da Nijar, yana tare da Tchiani, kuma shi hana a kama Nijar hari. Ɗan Bazumiya, in ba ku da abun hodi, ku kawo preuve. Bazoum da kashi ni na hana a bar zagi cikin social media. Ni na ce duk wanda a babban mutum cikin Nijar bai kamata ana zagin shi ba. C'est un père de famille, yana da surkai, yana da komi. Sai kuna ɗaukar tsohon bidiyo na tun 2023 kuna yaɗawa. Kenan ina gaban ku. Vive Abdourahamane Tiani, vive CNSP. Ni ina tare da Muhammadu Isu 100 bisa 100. Kuma tun duk mai son ƙasa ta ina tare da shi. Kuma Bazoum ɗin da kanshi da ake zagi, ni nace ku bar zagi saboda hitana akwai, yana da mabiya. Ba ku da abun hodi, mai abun hoda bai hodi ta bakin Isa Shagi. Ni abun ɗaya zan kwatanta muku: ku so ƙasar ku yadda kuke son kanku da kanku. Ku so ƙasar ku kai da kuke son uwayenku, haka ne ƙasa za ta ci gaba. Amma mutum ya yi bidiyo da shekara 3, ku dinga ɗauka kuna yaɗa, kowa sani. Kai da kai yaɗa bidiyo na, na yaɗa ma uwarka bura. Duk wanda ya yaɗa bidiyo na, na yaɗa ma uwa ta bura. Vive le Niger, vive CNSP. Duka da Niger, in kana wata ƙasa, in ɗanka ya samu brevet, in ya samu bac, sai ka zo Niamey kai université. Amma Muhammadu Isu shi yayi université Maradi, yayi université Zinder, yayi université Tahoua. Duk ba ku gani, yayi université Agadez. Kai jama'a, ɗa ya san ɗa ne. Kuma sai ku zo kuna su abubuwa kuna, shin kuna iya shiga tsakanin manyan manyan mutanen nan ne? Ka ɗauki bidiyo na kana yaɗa, kana zo kana ajiya mana sheri ne. To vive les armées, vive Muhammadu Isu. Duk wanda bai son Muhammadu Isu ma uban shakonsa ma uwa ce. Partagez la famille, muna magana da wanda suka san abin da muke gani. Kuna ji kuna gani, Amurka da France suka kashe Gaddafi, suka kashe Saddam Hussein, suka zo suka haɗa yaƙi nan tsakaninmu da muke da suna Sudan. Billahi lazi ba a harshashi a Afirka, amma Amurka da France, Ubangiji Allah ya ɗebe musu yinsu albarka. Ni za su iya mana shekara 60 Nijar ana ibe Iranium, ko hanyar da ake zuwa a ɗauko Iranium babu hanya. Na farko kenan. Na biyu, ina shan ga waɗanda dawo ta toshe musu kai. Kawo ga ɗiyan Nijar wanda ya zama to ɗiyan bayu ne, wanda har yanzu suna ganin kawai Tchiani bai burge su, uban kwa gwamza mu uwa ta bura. Ko a wani lokaci ina cin mutum wallahi. Ina ganin ku ɗiyan mai na haika nake wasu magana kaskasa. Ni ina gwada ana bana halaka dan kunya ne. In ka san muna mutunci da uwarka ko wani wanka kana zagin Tchiani, ina ƙyale ka saboda shi. In baka daina ba ina cin uwarka wallahi. Zama da kaza bai hana yanke mata wuya. Le Niger ou rien. Wallahi tallahi ku kama jikinku. Ba Amurka da Faransa bai taɓa taɓa su ɗan Afirka ba duk duniya. Amma kuna ɗiyan shanu, ɗiyan dabbobi, kusa abin da kuke gani ba, ɗiyan maula. Partagez la famille, kar ku manta fa. Dan ta'addan nan da ya ce zai ka, ya ce ya kare da Mali sauran Niger. Akwai mutanen shi na cikin garin Niger. Akwai waɗanda kake ganin su nan guda guda, sun san mu, mun san su. Sai su ɗauki hoton mutum su aza mishi drapeau Azawad. Akwai waɗanda kana tare da su da zuciya biyu ne, akwai wanda suke tare da ƙasarmu da zuciya biyu. Duk wanda a tare da Niger da zuciya biyu, Allah ka tona mai asiri. Duk wanda ke son Niger saboda a san shi. Duk wanda zai magana biskan Niger, biskan sojawanmu, dan dai saboda a san shi ne, yana so a san shi cikin TikTok, Allah ya tona mai asiri. Ni ba na so a sani, Allah nake so ya sani. Ni Bube ina so Allah ya sani. Wannan ɗan ta'addan da ya ce zai kawo attaque a Niger, ya ce ya ƙare da Mali, kun manta da wannan abubuwa? Kun manta da Turawa ke ba su makamai?
Haba jama'a, da ɗan kasuwa, da douane, da police, duk na 'yan Nijar, duk na talakawa ne. Duk wanda bai son guda da alheri, Allah ya tona mai asiri. Duk wanda bai son douane da alheri, Allah ya tona mai asiri. Wanda bai son ɗan kasuwa da alheri, Allah ya tona mai asiri. Duk 'yan ƙasa ne. Kenan hankali ya ɓace, hankali ke nemo shi. Ku bar zagi na saboda ƙasata, ina ma ƙasata combattre ne. Ni abun da ban so, kar ku manta da abun da aka gaban mu, kuna ta magana douane, douane, douane. Muna da abubuwa da dama. Duk ɗan ƙasa yana da inci yayi magana biskan ƙasar shi. Kuma duk wanda ya gani yayi magana biskan douane, ni ban ji daɗi ba, ni na yahe mishi. Ina fatan shi ma ya yahe mini. Na farko kenan. A na biyu, mu yi kishin ƙasar mu, mu so ƙasar mu yadda muke son kanun mu. Amma a ce wai biskan sujet guda, jeunesse nigérienne su 72 heures biskan sujet guda, bai kamata ba. Yau cikin matasa akwai mutanen da ba su mu da alheri, yau cikin matasa akwai masu son mu da alheri. Kenan yau ya kamata mu dinga yaɗa alheri biskan ƙasar mu. Ba ku fahimce ni ba. Gari ba ya ci sai tare da ɗan kasuwa, in babu ɗan kasuwa babu gari. Kuma kullum ina gayi, duk wanda bai son ɗan kasuwa da alheri, Allah ya tona mai asiri. Akwai matasan da ke neman followers da sunan Bube. In kana neman followers da sunan Bube, Allah ya baka sa'a. Ni Allah ya san inda nake ni. Can ƙasa ta nake so. Kuma wannan ɗan ta'addan nan wanda ce za su kama Nijar hari, mun san da cewa suna da masu kama musu cikin Nijar. Wa'annan masu kama musu cikin Nijar, Allah ya tona musu asiri. Duk wanda ke da mai kama mai ɗan ta'adda cikin Nijar, Allah ya tona mai asiri. Kuma Nijar ita ce uwanmu, ita ce ubanmu, ƴan kasuwanmu, Allah ya saka musu da alheri. Allah ba su hankuri, juriya, abin da suke gani, Ubangiji Allah ya kama musu. Duka al'amari in babu Allah ciki bai zama alheri. Vive le Niger, vive CNSP, vive Abdourahamane Tiani. Duk wani ɗan ta'addan da ke cewa wai zai kama Nijar hari, insha Allah sai mun ga ƙarshen shi. Babu gudu, babu ja da baya. Tiani mutum ne wanda ya zama to ya buɗe mana ƙwaƙwalwa, ya waye mana, ya buɗe mana idanu. Kenan duk wani kahiri uban shi nasara. Partagez la direct.
Assalamu alaikum.
To masha Allah, kafin mu sake muku ainihin bayani akan kama shi Bube, mun fara samu kaɗan daga cikin bidiyoyin shi ne don ku tabbatar da wane ne Bube ɗin. Ta haka wanda suke tambayan shin waye Bube ɗan TikTok wanda ya shahara a Nijar, to wannan shi ne Bube ɗan TikTok. Da haka ga 'yan Nijar wanda suka san shi su ƙara sanin shi, wanda ba su san shi ba ma yanzu su san shi, maƙotanmu nan Najeriya wanda suka san shi sun gan shi, wanda ba su san shi ba su san shi, da dai sauran ƙasashenmu inda Hausa ke shiga. Domin wannan shahararren ɗan TikTok ne kuma wanda an riga an san shi. Zai yi wuya a cikin maganganunsa yadda yake da zafi-zafin nan ka ga ya yi magana ya ƙare bai yi wata magana wanda ya shafi zagi ba. Shi abun har ya zama jikin shi. Akwai kwanaki can kaɗan da suka gabata a TikTok inda ake yayin wani kalma kamar ta zama sara, inda ake amfani da attasa, sai ya zamto ana attasa Bube, inda aka samu wasu bidiyoyi nashi inda yake mai da martani yake zage-zage, wanda har aka mai da abun kamar comedy. To wannan dai shi ne a taƙaice Bube wanda muke son mu kawo muku cikakken bayani akan cewa an kama shi a ƙasar Benin. Don haka ku biyo mu cikin wannan bidiyon domin jin yadda aka yi aka kama shi, kamar yadda yanzu kai tsaye za mu sake muku. Don haka a mana sharing, a mana like akan wannan bidiyo. Mun gode, mu je zuwa.
Sharing, ku yi partager. Assalamu alaikum. Da dama ya kuke? Ku yi sharing, ku yi partager. Mu samu karin bayani gare ku. Mun ji labari yanzu ana ta cewa an kama Bube a Cotonou. To labarin nan ni shi nake so in gane da gaske ne ko karya ne. Kusan halin mutane yanzu, wasu suna iya su yi magana ta farfaganda don dai su samu like da partage. To ba mu sani ba. Waɗanda adda labari ku ba mu karin bayani. Menene yasa an ka kama Bube? Me ya bata, me ya ci? Wa yi ma laifi, wa kama shi? Menene, wani irin laifi na yi? Sai mun ji daga gare ku. Insha Allah muna gaida ku, muna gaida kowa da kowa. Salam alaikum, très très urgence au Mali. Chef d'état-major sabo ya kama fonctionnalité kin shi yau, an bashi drapeau. Kuma in gaya ma mutane waɗanda aka manipuler cewa Buzaye na son su yi ƙasarsu a Mali. Ni na gaya muku cikin kashi 100, Kashi 80 na buzayen Mali na tare da Mali. Waɗanda ka son su ce Azawad kin nan minorité ne, ba su kai ma 10% cikin buzayen Mali ba. Ku diba ku gani nan ga wanda ake cewa ministre na sécurité publique na Mali gaba ɗaya na nan ga buzu ne, ku dibe shi nan cikin image. Wanda ake cewa duk shi ka contrôle kin Mali da gaba ɗaya buzu ne. Kuma akwai généraux généraux waɗanda kun san su, ba sai na gaya muku, duka buzaye ne, kuma suna tare da gouvernement kin Mali. Vive le Mali pour toujours. Dan a bar yi muku propagande wai buzaye na son su yi Azawad. Kashi 80 na buzayen Mali ba su son Azawad yau, ba su son Azawad gobe. Vive le Mali pour toujours. Vive le Mali uni. À bas l'Azawad, à bas ceux qui aiment Azawad. On ne soutient pas Azawad aujourd'hui, ni demain. L'État terroriste à bas. Voilà. Kuma duk mai goyon bayan l'État terroriste, shi da kai ne za mu kiran shi terroriste. Vive le Mali. Vive les Touaregs maliens qui aiment le Mali. Voilà, nous sommes derrière vous. Inch'Allah, jusqu'à la mort. Attaque da an kai Mali le 25. Ashe les gendarmes ukrainiens da français da américains sun kai haɗin kai da 'yan ta'adda da 'yan tawaye sun kai wannan attaque. Duk abin da kun ka gani an yi a cikin Bamako ko an yi cikin Kidal, ba wai 'yan tawaye ko 'yan ta'adda ne ba, karhin Amurkawa ne da Ukrainian da Français. Yanzu Amerika ta yi mobilising kin soji 600. Soji 600 domin su samo soji biyunsu waɗanda sun ka bacci. Kuma soji biyunsu ba bacci sun kai ba, soji biyunsu an yi bombarding kinsu a Kidal an ka kashe su. Amerika ta sani, amma suna ta wai communiqué, suna nan suna mobilising kin sojawan sakin ƙasar Benin da Cote d'Ivoire da ina da ina, dan da su samu soji dari shi abin ga su samu soji biyu nasu waɗanda sun ka bacci a Mali. Alors que sun san kashe suna an kai. Sojawan Amerika da na Faransa da na Ukraine, su ake ce ma les gendarmes, service de renseignement, su na sun kai wannan opération tare da 'yan ta'adda. Tare da 'yan ta'adda. Babu abin da 'yan ta'adda sun kai Mali ko 'yan tawaye, suna sun kai wanga abu. Yanzu labari na hitowa vis-à-vis, an fara ba mutane labari insha Allah. Kuma da nan ba da daɗewa ba, insha Allah Mali za ta yi contrôling kin Kidal 100%. Vive le Mali, vive le GATIA, vive mon général Gamou, vive Assimi Goïta, vive général Abdourahamane Tiani, vive Ibrahim Traoré, vive l'AES en général. Soutien total. Iran ta yi averting kin Abu Dhabi, Émirats Arabes Unis, Kuwait da ƙasashe duka na Larabawa. Cette fois-ci, y a pas amusement. Cette fois-ci za su dandani kuɗi su sosai domin Iran ta hara kai su bango, ta hara tura musu missiluka waɗanda ba su tarwa. Donc vive l'Iran pour toujours, muna goyon bayan Iran har yau. Sun yi sun yi da ita sun rasa wadda za su yi. Ƙasashe Larabawa duka haɗin kansu da Amerika duka kansu guda ne da Israel. Mais jusqu'à présent babu abin da sun ka iya bata ma Iran. Har zaman da kuke Iran na sayi dare da rana, kuma ita ka cin nasara akan waɗanga. Kuma ita makamman Iran ba su tarwa. Mais cette fois-ci sun ka ce Israel sai ta gane shayarwa ne. Da abubuwan da za su yi ma Israel sai sun yi fiye da waɗanda sun kai kwanan baya. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Yi sharing, ku yi partage, muna tare insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Nigerian, kun tashi lahiya da dama ya gari? Ku yi sharing, muna tare. Yaki tsakanin Amerika da Iran ya tashi. Kun san an samu lokacin da an kai cessez-le-feu. Mais hira ga nake muku jiya da dare, yaki ya yi reprendre un autre tournant dangereux. Inda Amerika taka abin da ta saba ta yi ma Iran surprise na bombardement au sud zuwa Poroka zuwa Tehran capitale zuwa wasu garuruwa na sud. Mais cette fois-ci Iran walkena take, domin Iran anti-missile kanta cette fois-ci sun yi aiki sosai, inda ta kakkabo duka missilukan Amerika da ta yi ta bombarder da Israel. Babu guda waɗanda sun kai sa'a, ba su ci nasarar komi ba. Donc vive l'Iran pour toujours, vive la paix insha Allah. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Ku yi mana encouragement, ku yi sharing, ku yi partage, muna tare insha Allah. Assalamu.
To alhamdulillah, masha Allah.
Da fatan kun ji daɗin wannan ɗan takaitaccen bayanai da muka kawo muku bayan rahoto akan kama Boube, duk da har yanzu ba a samu cikakken bayani sosai akan menene ya sa aka kama shi ba, kuma wane hali yake ciki yanzu. Amma dai ana nan ana ci gaba da sa ido da bincike, da cikakken bayani ya zo a kai za mu zo mu kawo muku. Kafin mu ƙarƙare da ku, bari mu shiga shashin jaridu mu karanto muku wasu muhimman abubuwa da suke faruwa kai tsaye yanzu a waɗannan ƙasashe namu na Afirka da kuma sauran ƙasashen duniya baki ɗaya. Bari mu fara da wannan labari wanda jaridar Nijar 24 ta ruwaito a shafinta, inda suke cewa a wannan makon da muke ciki, mafi yawan abin da ake tattaunawa a Nijar shi ne matsalar haraji da hukumar Douane ke karɓa. Shin kuna ganin hakan laifin hukumar Douane ne ko kuwa tana aiwatar da umarnin gwamnatin ne kawai? To suna tambaya, menene ra'ayinku a kai? Shin kuna ga abin da take aikatawa nan tana aikata wato ganin damanta ne ko kuma tana bin umarnin gwamnati ne? Da haka ku sa mana a comment section. Insha Allahu za mu zo muku da cikakken bayani wanda aka fafata akan wannan al'amari insha Allah nan ba da jimawa ba. Bari mu ji wato muhimmin labari na gaba, shine inda suka ruwaito a wannan shafi cewa an dakatar da kafafen yaɗa labarai na France 24, RFI, TF1, Afrique Media, TV5 Monde da Jeune Afrique daga yin aiki a Nijar. Waɗannan su ne wasu jaridu da ake zargin su da yaɗa abin da ba daidai ba, da yaɗa son rai dangane da gwamnatin Nijar, wanda a halin yanzu gwamnatin Nijar ta dakatar da su da aiki wato a ƙasar. Idan muka koma wannan rahoto, su kuma abin da suka kawo mana a ciki shine cewa hukumomi a birnin Yamai sun fitar da umarnin kwashe dukkan gidajen da ke kusa da filin jirgin sama. Wato wannan filin jirgin sama ga sunansa nan kamar yadda kuke gani a rubuce. Wato an aiwatar da wannan hukunci ne a 31 ga watan Mayu na shekara ta 2026, inda suka ce wannan mataki ya shafi unguwannin Muturam da Alfa Dijadi, inda aka bayyana cewa filayen na gwamnati ne. To wannan kenan. Idan muka dawo wannan jarida mai suna Fitilar Nijar, su ma dai sun rawaito kamar haka, inda suka ce hukumar sadarwar jamhuriyar Nijar ONC ta ce ta dakatar da shirye-shiryen wasu kafafen Faransa aƙalla guda tara, inda sun haɗa da France 24 da RFI da AFP da TV5 da AFP da TV TF1 Info da dai sauransu, ga su nan kamar yadda kuke gani a rubuce. Inda suka ce matakin ya biyo bayan zargin kafafen da yaɗa labaran da ke barazana ga zaman lafiyar ƙasa, kamar yadda aka bayyana a sanarwar da aka karanto a TV RTN mallakar gwamnatin ƙasar Nijar. To wannan shi ne. Idan muka je rahoto na gaba a dai shi wannan shafin, za mu ga inda suka rawaito cewa Gwamnatin Mali ta yi wa jakadun ƙasashen waje cikakken bayani game da hare-haren da ƙasar ta fuskanta a ranar 25 ga watan Afrilu. A yayin wani taron musamman da aka gudanar a Bamako, ministan harkokin wajen Mali, Abdoulaye Diop, ya sanar da su cewa 'yan ta'addan da suka afka wa biranen ƙasar sun yi yunƙurin hallaka shugaban na Mali, Janar Assimi Goita, sai dai daga ƙarshe ba su yi nasara ba. Ya ƙara da cewa al'amarin na tattare da alamomi da yawa da ke nuna cewa akwai wasu manyan ƙasashe da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da ke ɗaukar nauyin abin da zummar gurgunta tafiyar ƙasar ta Mali da ma sauran ƙawayenta na AES. To wannan shi ne dai ga shi nan kamar yadda kuke gani. Idan muka zo jaridar labarun Nijar TV Hausa, su ma abin da suka wallafa a shafinsu suka ce, gwamnatin Nijar ta dakatar da wasu manyan kafafen yaɗa labarai na ƙasashen waje a ƙarƙashin sashe na 44 na dokar ONC mai lamba ta 2025, section na 29, waton ta ranar 1 ga watan Satumba. Shugaban hukumar sadarwa ta ƙasa ONC ya sanya hannu kan umarnin dakatar da wasu manyan kafafen yaɗa labarai na ƙasashen waje a duk faɗin Nijar. Kafafen da abin ya shafa sun haɗa da France 24, RFI, TF1, Afrique Media, TV5 Monde, Jeune Afrique, ANP. Hukumar ta ce matakin ya fara aiki nan take a duk faɗin ƙasar. Wasu na ganin matakin yana da alaƙa da kare martabar ƙasar, watan ƙasa da tsaron cikin gida. To, wannan jarida sai suka ce ku kuma masu kallo da sauraro, me kuke tunani kan wannan mataki da gwamnatin Nijar ta ɗauka? To me ra'ayinku? Sai ku sa mana a comment section. Allah ya sa mu dace.